Ba zan yi auren da ba za ki zauna ba. Duk macen da ta san ba za ta zauna ba, ba zan aure ta ba.
To labari da dumi-dumi a halin yanzu shine cikin fushi G-Fresh Kano State Material ya fito ya yi magana a karon farko tun bayan da aka ce an fasa aurensa da Alpha Charles Borno, wanda hakan ne saka G-Fresh ya fito ya mai da martani, sannan kuma ba da manya-manyan dalilansa da ya sa ba a yi wannan aure ba. A cikin dalilan da G-Fresh ya bayyana, ya bayyana cewa fa shi fa har abada ba zai sake ko kuma ba zai taɓa auren macen da ya san ba za ta zauna ba. Yana so ya yi aure ne domin ya samu kwanciyar hankali, amma kuma in dai har ba za ki zauna ba, to bai ga amfanin auren ba. Da sauran maganganu da ya bayyana a cikin bidiyon da ya bayyana a jiya kenan. Ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna min following.
Na ɗaya, duk auren da zan yi, ba zan yarda in yi aure da mace ba na gane ba za ta zauna ba. Duk sanda kike mini, in na gane in mun yi aure kina da wani target, so kike ki hitting wani target, daga wani target ki hau wani target, to ba zan aura ba, ba zan yi auren da ba za ki zauna ba. Duk mace da ta san ba za ta zauna ba, ba zan aure ta ba. Akwai dubunnan mata da na gaya muku suna son aure su ne, amma su sun san ba za su zaman auren ba. Saboda ni bari gaya muku tsari na a zaman aure. Zaki zama matar aure ne. Abin da ake nufi da matar aure, ba za ki je inda kike so ki je, sanda kike so ki je, inda kike so ki je, sanda kike so, sanda kike ga dama ba, ba zai yiwu ba. Ɗaya kenan. Ba wai matar kulle, ba wai kulle zan miki ba. Zaki sana'arki, zaki sana'arki, zaki abubuwan ki on your own. Kuma ni ba zan ɗauko mata ta yar aiki ba, sai dai ita tana da kuɗin ta ta ɗauki yar aiki. Sharar gida, menene, motsi, goge carpet, waye. Na fi son matata take yi da kanta saboda exercise ne. Ba na son mace ta zo ta zauna ta lafke, wannan ma shi ma yana kawo ta rashin lafiya. Kun gane? Ni na fi son mace a ce tana motsa jikinta.
To barka da dawowa, bari mu leƙa comment section ɗin mu game da me aka tattauna. Inda Chef Z Makama ta ce, "To ai Allah na tuba Garba, ba za ka taɓa samun irin wannan ba. Mace ta gari sai miji na gari, baka da nagartar da za ka samu wannan matar gaskiya, cause kai kanka baka da wannan nutsuwar, duk abin da kai sai an maka duka." Sai daga nan G-Fresh ya mayar mata da martani ya ce, "Ka taɓa zama da ni na ka san halina? The answer is no." To daga nan kuma sai Midad ta ce, Midad ya ce, "Ɗan iska, ashe kana da hankali." Sai daga nan kuma Abdallah Muhammad ya ce, "Wacce ba za ta iya auren G-Fresh ba ta min liking." To shi kuma nan neman liking. Sai daga nan kuma Saifuddin Sani Man ya ce, "Babban matsalar ka rashin ilimin addini, wallahi kana bani tausayi." Sai daga nan kuma da Salmatu ta ce, "Ni na fahimci G-Fresh, wato matar da za ta yi zaman aure babu bariki yake so, to amma kai ka natsu mana, Allah za ka samu." Sai daga nan kuma Marsi Baby ta ce, "To kai ne ba ka son zaman auren ai, ana aurar ka kake yaji." To babbar magana. To ma sauraro, wannan dai su ne kaɗan daga cikin comment section ɗin G-Fresh Kano State Material kenan. Shin wani shawari za ku ba wa G-Fresh kan wannan abu? Ku rubuta min a comment section, amma kafin nan ku daure ku danna min following.